Shubuha ta gaba, wato shubuharsu musamman 'yan bidi'a waɗanda suke yin shirka. Duk lokacin da ka ce kiran wani Allah da suke shirka suke, ko ka jingina ayyukansu na bid'o'i wanda sun kai haddin shirka da shirka, sai su ce ma ai shirka shine ainihin wato mutum ya ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata. Wannan ba ƙaramar shubuha ba ce ba. Duk wanda tunaninsa ya tafi haka, to ga hanyar da za a bi a rushe mai wannan shubuhar. Wato shi bai san cewa kiran wani Allah shirka ba ne. Shi a iya tunaninsa shirka kawai shine ka jingina Allah ɗa da mata. To malam ya ce fa in qala, idan ya ce da kai innahum la yakfuruna bi du'a'il mala'ika wal anbiya, lalle ne su ba za su kafirta ba, wato mushrikan Makka ba su kafirta dan suna roƙon mala'iku ko annabawa bukatunsu ba. Wa inna ma yakfuruna lamma qalu, kawai sun kafirta ne su mushrikai na Makka yayin da suka ce al mala'ikatu banatullah, mala'iku 'ya'yan Allah ne. Ko kiristoci sun kafirta ne saboda sun ce Isa dan Allah ne. Sai ya ce maka fa inna lam naqul Abdul Qadir ibn Allah wala ghairu. Misali idan ba qadire ne mai kiran Jilani, sai ya ce maka mu ba mu ce ba Abdul Qadir Jilani dan Allah ne, haka ba mu ce wani wali dan Allah ba ne. To in ya kama wannan shubuhar, malam ya ce fal jawabu, an hanyar da za a bashi amsa shine a ce da shi inna nisbatal waladi ila Allah kufrun mustaqil, lalle ne jingina wa Allah da kafirci ne mai zaman kansa. Kamar yadda Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah yana cewa qul huwallahu ahad Allahu samad. Allah shine Allah ɗaya wanda ake nufinsa da buƙata. Sai ya ce wal ahad alladhi la nadhira lahu, in an ce ahad shine wanda ba shi da iri, babu wanda yake irinsa. Was samad, abin da ake nufi da as-samadu al-maqsud fil hawa'ij, wanda ake nufinsa da buƙata. Kaga faman jahada hadha faqad kafara, duk wanda ya musanta wannan to ya kafirta, yayi ridda. To kaga kenan yake cewa walau lam yajhadi sura, ko da bai musanta surar ba, amma kuma yake musanta cewa wai Allah ne da aka ce Allahu samad, Allah shi ma'anarsa shine Allah wanda ake nufi da buƙata, sai ya ƙaryata ya ce ba Allah kaɗai za a iya nufi da buƙata ba cikin abin da Allah yake da ikon yi shi kaɗai. In ya kawo wannan, to wannan kaɗai ya isa ya sa mutum ya kafirta. Kaga wannan kafirci ne mai zaman kansa. To gaba Allah sai ya ce kuma lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Kaga cewa Allah yana da ɗa shi ma kafirci ne mai zaman kansa. Kaga an samu nau'i biyu na kafirci. Nau'i na farko kiran wani Allah, domin cewa sa qul huwallahu ahad sai ce Allahu samad, Allah wanda ake nufi da buƙatu, ma'ana shi kaɗai za a kira cikin dukkan buƙatu waɗanda Allah kaɗai ke da ikon yi, wato du'aul ibada kenan. Kaga wanda ya kira wani Allah ya aikata shirka, kaga shirka ce mai zaman kansa. Lam yalid wa lam yulad, kaga duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, nan ma wani shirka ce mai zaman kanta. Kaga kenan shirka nau'i biyu ce ta wannan fuskar. Juyar da bauta ga wani Allah kafirci ne mai zaman kansa, bautar wani Allah kafirci ne mai zaman kansa. Shi yasa a nan malam ya ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa, wannan ma wani dalilin ne na biyu akan haka. Allah ya ce mattakhadha Allahu min walad, Allah bai riƙe ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma wani abin bauta bai kasance tare da shi ba. Kaga a nan sai Allah ya adafin ainihin ilahiya, bautar wani Allah, akan cewa Allah na da ɗa. Ubangiji ya korewa kansa a ce na da ɗa. Kaga nau'i na farko na kafirci kenan, jingina mai mata. Nau'i na biyu na kafirci shine haɗa shi da wani cikin bauta. Allah ya ce wa ma kana ma'ahu min ilahin. Kaga a nan Allah ya faɗi nau'i biyun na kafirci duka. Fa farraqa bainan nau'aini, sai Allah ya bambance tsakanin nau'i biyun, wa ja'ala kullam minhuma kufran mustaqillan. Allah ya sanya kowanne a cikin biyun kafirci ne mai zaman kansa. Kowanne mutum yana iya kafirta da shi shi kadai, ba dole sai ya yi ɗayan ba sannan zai zama kafiri. Dalili na uku, malam ya ce wa qala ta'ala, Allah yana cewa waja'alu lillahi shuraka'a, suka sanya wa Allah abokan tarayya, ababen tarayya, aljinna wato aljanu. Kaga wannan kafirci ne mai zaman kansa, sa wa Allah kishiya ta fuskar bautawa waninsa. Wa khalaqahum, alalin Allah shi halicce su, wa kharaqu lahu banina, kuma suka kago wa Allah ƴaƴa, suka ce na da ƴaƴa, wa banatin, ƴaƴa maza da ƴaƴa mata. Wanda suka jingina wa Allah ƴaƴa maza kiristoci, wanda suka jingina mai ƴaƴa mata Laraba mushrikan Makka, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Kaga nan ma Allah ya ambaci nau'i biyun na kafirci. Shi yasa malam ya ce fa farraqa baina kufraini, sai Allah ya bambance tsakanin kafirci biyun. Na farko juyar da bauta ga wadan Allah, sun sanya aljanu su ne abokan tarayya da Allah a wannan babin, suna bautar aljanu. Na biyu cewa Allah yana da ɗa, kaga wannan ma nau'i ne mai zaman kansa. Shine ma'anar fa farraqa baina kufraini. Wa dalilu ala hadha aidan, Kaga dalili na huɗu kenan da malam zai ambata. Dalili na huɗu aidan kuma ma da yake tabbatar da cewa mutum ba wai sai in ya ce Allah na da ɗa ne kawai yake zama mushriki ba, akwai wata hanyar daban bayan wannan, shine bautar wani Allah. Ga dalili na gaba. Annal ladina kafaru bi du'a illat, waɗanda suka kafirta ta hanyar bautar gunkin Lata daga cikin mushrikan Larabawa, ma'a kaunihi rajulan salihan, tare da kasancewar wannan gunkin asali gunki ne na wani mutumin kirki da ya mutu, sai suka sassaka dutse ko ice suka mai gunki da sunan wannan salihin bawa suke roƙa shi kuma isar da buƙatunsu wajen Allah. Kaga wannan gunkin Lat lam yaj'aluhu ibn Allah, ba su mai da shi a matsayin dan Allah ba. Anan malam ya tafi akan cewa Allatu wato mutumin kirki ne ya mutu suka ƙirƙiri gunkinsa, saɓanin waɗanda suka fassara da cewa ishtiqaqi suka yi na sunan mace daga sunan Allahu, daga cikin wato suka ce sunan wata mala'ika ce daga mala'iku wanda 'ya'yan Allah ne mata. Na ce muku dama a baya akwai malaman da suka tafi akan Allata da Almana sunan wasu salihai ne da suka mutu irin su Yaghutha da Ya'uqa da Nasra, aka yi musu gunki ake bautar su, kamar yadda a yanzu ake liƙa hoton shehinnai ana roƙon su buƙatu ko ake yi musu sujjada da makamancin haka. To kaga waɗannan wanda suka bautawa gunkin Lata a bisa wannan fahimta ta cewa Lata ɗin nan wani mutumin kirki ne mutu aka masa gunki, kaga ba su ce dan Allah ba ne ba, kawai suna nufata sane da bauta, kuma Allah ya kafarta su. Ladina kafaru bi ibadatil jin, haka wanda suka kafarta da bautar ta hanyar bautawa aljanu, wa ja'alu lillahi shuraka, sai ce aljanna. Kaga lam yaj'aluhum kadhalik, su ma ba su sanya aljanu a matsayin 'ya'yan Allah ba, amma kuma duk musulmi sun yi ittifaki kafirai ne masu bautar aljanu. Wa kadhalika aidan al-ulama'u fi jami'il madahib al-arba'a. Ga wani dalilin na biyar yake cewa shine kuma ma malamai gaba ɗaya a cikin mazhabobin nan ƙwaya huɗu, Malikiyya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, Hanabila, yadhkuruna fi babi hukm al-murtaddi, suna ambata a littattafansu ko sun ambata a littattafansu na babin da yake bayani akan hukuncin wanda ya ridda, annal muslima, cewa musulmi, idza za'ama anna lillahi waladan, idan ya riya cewa wai Allah yana da ɗa, fa huwa murtaddun, wannan yayi ridda. Kaga wannan kafirci ne mai zaman kansa, duk wanda ya riya cewa Allah yana da ɗa ya ridda. Sannan wa yufarriquna bainan naw'aini, su ma suna bambance tsakanin wannan nau'in, wato akwai wani nau'in shine duk wanda ya juyar da bauta ga wani Allah shi ma ya ridda, suna ambata. Yace wa hadha fi ghayatil wuduh, wannan yana ya kai matuƙa wajen bayyana. Da haka hujjoji ne ga sunan ƙwaya biyar a jere da suke tabbatar mana da cewa Allah yana da ɗa wani abu ne daban mai zaman kansa na kafirci. Juya da bauta ga wani Allah ko da ba a ƙudurce wannan ɗin ɗan Allah ba ne, shi ma wani abu ne na daban mai zaman kansa a kafirci, wato kafirci ne mai zaman kansa. Kenan shubuhar wani ya ce ai kafiran Maka sun zama kafirai ne saboda sun ce mala'iku 'ya'yan Allah ne, mu kuma da muke kiran sa waliyai ba mu ce 'ya'yan Allah ba ne, dan me za ku janyo ayoyin da suka sauka akan su ku gudana akan mu bayan ba ma cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne ko wani annabi dan Allah ne ko Jilani dan Allah ne, ba ma faɗi. Sai ka ce masa ai wannan kafirci ne mai zaman kansa. Kafirci nau'i na biyu shine kiran wani Allah. Sai ka karanto mai wa'ancan ayoyi da malam ya ambata a sama, ko in ce wa'ancan dalilai. Wa in qala, idan ya ce, wato ya koma ga wata shubhar, domin in ya ga an kama shi a nan sai ya gudu, ɗabi'a su ce su koma faɗi kuma babin karamar waliyai. Idan ya kama shubuha akan karamar waliyai cewa kana musanta hakan, waliyai suna da karama don haka ba za mu sake su ba, waliyan Allah ne, to ya zaka rushe mai wannan shubuhar? Sai ka ce ya janyo ma ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, faqul, sai ka ce da shi hadha huwa alhaq, wallahi wannan gaskiya ne, walakin la yu'baduna, sai dai duk da waliyan ne bai cancanta abota musu ba, kiran su ka da kake cikin bukatunka ko in musiba ta same ka bautar su ne. Wa nahnu lam nadhkur illa ibadatahum ma Allah, daka mu ba za mu ambaci komai ba sai dai bautar su tare da Allah, wa shirkuhum ma'ahu, da me shirkar su tare da shi. Wa illa, in ba haka ba, fal wajibu alayka hubbuhum wa ittiba'uhum, in ba haka ba abin da ya wajaba a kanka shine me san su da kuma biyayya a gare su, wal iqraru bi karamatihim, da tabbatar da ainihin wato karamomin su, wala yajhadu karamatil awliya, kuma ba mai ainihin mai musanta karamar waliyai illa ahlul biɗa, sai yan biɗa wa dalali da bata ila har zuwa ƙarshe. Malin ya ce wa dinullahi wasadun baina tarafaini, shi ku addinin Allah tsaka tsakiya ne, dan tsakiya ne tsakanin gefen guda biyu, gefen bata guda biyu, wato da masu ƙaryata waliyan Allah da kuma masu bautawa waliyan Allah. To musulunci a tsakiya yake, wajibi ne a so waliyan Allah a girmama su, amma kuma bai cancanta a bauta musu ba.
Wa hudan baina dalalatayn, addinin Allah shiriya ne tsakanin bata guda biyu, wanda shi batan farko shine bautar waliyai, bata na biyu shine yi musu jafa'i da kin su. Wa haqqun baina batilaini, kuma addinin Allah gaskiya ne tsakanin wa'ancan ƙaryoyi guda biyu. A nan malam yana so ya nuna mana cewa duk sanda dan bid'a yake mai kiran wani Allah ya kama shubhar cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ya ta koro ma karamomin waliyai, saboda ka ce kada a kira su, ka ce mai kai ma ka tabbatar da wannan, amma ba za a bauta musu ba. Mu ma da muka ce a bar waliyai ba mu ambaci komai ba illa ibadatuhum ma Allahi wa shirkuhum ma. Mun ambaci cewa kar a bauta musu ne, mun ambaci bautar su tare, bauta musu tare da Allah da shirka tare da Allah. Wannan kadai aka muka ambata muka ce kada a yi musu. Amma so ka ji mun ce kada a so, da haka sai ka ce wa illa fal wajibu alayka hubbuhum wattiba'uhum wal iqraru bi karamatihim. Da fatan an fahimci wannan gabar, a kula da ita sosai. Don haka in ya kama wannan hujja zan maimaita, shine ka ce masa mu ba mu hana ka komai a babin san waliyai ba, sai bautar su da haɗa su da Allah. Shine me inda ya ce walakin la yu'baduna wa nahnu lam nadhkur illa ibadatahum ma'a Allah wa shirkuhum ma'a. Wannan shi muke korewa. Wa illa amma babun so ai ba mu hana ka ba, domin fal wajibu alayka hubbuhum wa ittiba'uhum. Da fatan an fahimci abin da malam yake nufi a wannan gurin. A nan gurin za mu fahimci cewa abin da 'yan ɗariƙa suke jingina wa Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, jagoran Wahabiyawa, da jumhurin gaba ɗaya Ahlus Sunna suke cewa ba sa son waliyai, wannan ƙarya ne a filin gaske. Domin gashi a nan malam ya ce wajibi ne ka so waliyai, wajibi ne ka bi su cikin abin da suka dace da sunna kenan, kuma ka tabbatar da karamomin su, domin ba mai ƙaryata karamar waliyai tabbatacciya banda ta ƙarya sai 'yan bidi'a. Kaga kenan a wajen malam mai inkarin karamar waliyai, mataki mafi karanci da za mu bashi mu ce dan bid'a ne, batacce ne. To ta kuma za a ce wai Ahlus sunna ba sa son waliyai? A'a, abin da Ahlus sunna suke musantawa shine a ɗebo abin da suke na ƙaryayyaki da ba su tabbata ba a haƙƙin waliyai a ce sun yi. Kamar da ba ma wali ba, ko manzon Allah ka jingina abubuwa na mu'jiza wacce bata inganta ba, za a ce bata inganta ba, domin addinin Allah ba wasa ba ne, abin da ya tabbata shi za a faɗa. Da haka san waliyai wajibi ne, san waliyai wajibi ne. Sai kuma abin da ya shafi ka ayyana wani mutum ka ce shi akan kansa waliyi ne, kuma ka riƙa jingina mai abin da bai tabbata ba, wannan ma muna inkari, har sai in aya ce ta sauka ko hadisai da suka tabbatar da waliyantakarsa. Sai kuma wasu abubuwa da suka bayyana wanda wani abu ne daban, wanda wannan kuma wani babu ne bayani akan sa yana da faɗi sosai, ba za mu shiga cikinsa ba. Don haka a taƙaice malam ya gaya mana hanyar da za mu rushe.